Cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirinmu na Ranar Wanka, wanda ni Altine Basakkwace ke ƙoƙarin kawo muku, wanda kuma masu yi magana kan cewa ba a ɓoyin cibi. To yau Ranar Wanka yana ɗauke da wani abi mai muhimmanci wanda ya shahi matasa. Yau za mu diba muhimmancin ilimin fasaha tsakanin matasa a arewacin Najeriya. Kuma muna tare da wani matashi wanda idan dai ka dibe shi da gani ka san shekarun ba su taka kara suka karya ba, amma dai ga alamu bisa ga abin da muka gani muka ji, ya yi al'amura da yawa waɗanda za a cewa sun shahi fasaha. Yau muna tare da bakuncin Muhammad Ibrahim. Muhammad Ibrahim dai wato shugaba ne na wata ƙungiya wadda ke ƙoƙarin zaƙalo matasa masu baiwa domin su taimaka musu su hidda fasahar da a gare su domin ci gaban kansu da kuma ci gaban arewacin Najeriya. Ina fatan haka cike, Muhammad Ibrahim.
Na'am, na'am, haka ne.
To idan mutum ya dibe ka zai ga shekarun naka ba su taka kara suka karya ba, amma kuma ga ka cikin abubuwa manya wanda ko da manya suka yi shi a wasu ƙasashe ma za a cewa sun yi abin ƙwarai. Ba mu ɗan wato takaitaccen tarihinka.
So, to kamar dai yadda ka ce, sunana dai Muhammad Ibrahim. An haife ni a cikin garin Kaduna, sannan kuma ina zaune a local government na Rigasa, sannan kuma ina layin Ɗanladi Street by Makarfi Road. So kamar yadda dai takaitaccen tarihin nawa yake, so akwai dai abubuwa da na haƙuri, duk da yake daman shi rayuwa in kai haƙuri za ka cimma abin da kake buƙata. Kamar yadda dai na taso, na kasance ina son kimiyya da fasaha, kuma kimiyya da fasaha da nake so na yi koyi ne ga yadda ƙasashen waje suka ci gaba. So amma kuma ga yanayin da al'ummar mu suke da wahalhalun da ya ja mana kuma har wasu abubuwan muke rasa shi, to kasantuwar rashin ingancin kimiyyar ne da fasaha a cikin ƙasar tamu. So hakan ya samu wani ƙuduri wanda na ƙudurta wa zuciyata tun ina primary school. So nakan irin haɗa abubuwa, so tun ma ba a supporting ɗina daga gida a layi, to kusan dai akan kira na dai ina yanke yanken kwali. Da yanzu a zahiri haka in ka je nan layin namu ka ce ina Muhammadu mai yanke yanken kwali, kana zuwa nan Makarfi Road zuwa Ɗanladi Street ka ce Muhammadu mai yanke yanken kwali, za a kawo ka gidanmu. So haka dai shi abin rayuwa har dai kana yi idan Allah so ba ruwanka da kowa. So haka dai gaskiya ban ɗauka maganar kowa ba, na ci gaba dai da yanke yanken kwali. Nakan hana kaina shan sweet, nakan hana kaina siyan komai, har waya ma zan hana kaina siya domin dai in ga yadda zan inganta wannan tunani da nake da shi. Gaskiya a zahirin da gaskiya ban san komai ba akan kimiyya. So amma tun da na ƙudurta wa kaina sai na ga cewa na san abubuwa daban-daban. Fasaha ta ta fara ne ta gurin ƙera mota. Kamar yadda na ji labarin shi wani ana kiran shi Jelani a nan Sokoto. Yana ƙera mota, sai na to da na bibiya tarihin
shi. Ƙera mota ko dai yana zana?
Yana zana mota. To kusan kaga in ka zana ka ƙera mota kenan.
To ka dai zana.
So ina ganin ban tsaya a nan ba. To da na ji wannan labarin sai ya ƙarfafa ni, sai na ga cewa to yanda ya fara kusan shi ma ya fara ne da yanke-yanken irin kwalin haka. So sai kuma Allah ya ɗaga shi. So a nan na ga cewa ai komai ana fara shi ne daga ƙasa. So na fara ina ta yi, ina ta yi, ina ta yi, dai ba dai wani support. Dan gaskiya duk inda na je da al'amarin sai a ce kai gwanda ka kama karatu. Wannan saboda ba abin yi ba ne. Manyan ka ma sun yi sun daina. So kai kuma ina za ka je ka ci da shi haka kake ƙoƙarin kawo ma ƙasa ci gaba. So abu ne wanda ba a amintan shi a cikin wannan ƙasar tamu. Gaskiya dai ban haƙura ba. So a nan ne na fara tunanin cewa ai shi kimiyya haɗin kai ne yake samar da ingancin shi. So nakan shiga YouTube in kalli irin bidiyoyi da dama. Sai in ga in ƙera mota ce, sai ka ga akwai wanda yake goge tayan mota, akwai wanda yake mata fenti, akwai wanda notin ta kawai yake sa. So a nan tunanin na sai janye da cewa ai shi kimiyya ba mutum ɗaya ba ne. So a nan na fara tunanin ta ya zan fara haɗa kan matasa. So gaskiya na sha wahala ta nan. Don duk wanda na je mai da batun baya sauraro na. Sai ya ce to gaskiya bani da aikin yi ko kuma dai ban samu dai karatu yanda ya dace ba. Ban haƙura a nan ba, dai na ci gaba da yi. To kullum dai burina in ga yanda dai abun zai samu inganci, har kuma matasa su samu har su cimma abin da za su iya Irin su kai mu matsaya kuma da sana'a. Tunda in ka ga yawancin sana'a, yawancin technicals ne. Technicals ne ta kusan yake raya mu har yake ba mu abincin da za mu iya dogara a kan shi. So kusan a nan tunani na ya tsaya gaba ki ɗaya. So ina ganin wannan shine takaitaccen tarihin nawa da zan iya ba. So suna da yawa. Dan a cikin wannan tafiyan namu ma, a cikin yaran da nake inventing yanzu, akwai wanda sai da suka zo suka bincike irin wahalan da na sha. Har littafi suka inganta shi mai suna Talent and Destiny of Talented. Kaddaran dan baiwa. Ta yaya dan baiwa yake shan wahala a cikin ƙasar nan.
Wane?
So sai dan baiwa, duk wani dan baiwa, irin ai aka ga duk wanda yake baiwa a cikin ƙasar nan yana shan wahala.
Okay, dan baiwa, duk baiwa,
To kusan ɗaliban da na irin na ɗauka na ƙarfafa su akan kimiyyar da suke da shi, so akwai wanda su Allah ya musu baiwan rubutu ne. Sukan zo sun ka bincika tarihi me nake, to yanzu haka sun inventing wani littafi a kaina wanda suke kira Kaddaran Dan Baiwa. To shi yasa zan iya cewa labarin suna da yawa. Kusan dai ina ganin mai sauraro in har dai mun haɗu zan iya bashi dai har ƙarshe, kuma wanda har littafi aka samar domin hakan.
To Muhammad.
Na.
Shin yanzu wai kai ga karatu ina ka kai?
Eh, so gaskiya ga karatu a matakin da na yi, na tsaya nan a na yi karatu a nan SBRS ne. So na fara, sai kusan sai na tsaya din. So da na tsaya, kamar yadda dai zan shaida wa al'umma, sai wasu matsaloli daga gida, tunda da ita matsala ba ta salama, takan afkuwa ne dai lokacin da ba a santa ba. So sai ta faɗo bisa wannan lokacin, sai na janye. So duk da yake ka san ni abin da na ƙudurta a neman ilimi fa, ba sai ka je fa university kake neman ilimi ba. In kana son ilimi, duk inda yake ba za ka nemo shi. So a nan gaskiya ban zauna ba, dan ban je university ba bana damuwa. Yanzu yawancin abokaina sun gama kusan diploma, wasu ma sun ɗaura HND a nan polytechnic, amma ban damu ba. Kusan ni dai burina ne ya san dai karatu in kana neman shi zaka neme shi duk inda yake. Kusan yanzu yanda ilimi ya baza ko ina, sai dai in baka nema ba shine ba za ka samu ba. So ina neman ilimi na ne ta gurin part ɗin technicals. Na sami experience da dama wanda inda zan dage in faɗi a nan, akwai wanda ba za su yarda ba, akwai wanda kuma za su iya bada aminta ga wannan abun. Amma to koyi shaida wanda zan yi wa al'umma shine magana ce ta zo ta na gurin a zo a gwada, a zauna a ga cewa wani irin fikira kake da shi. Kamar yadda na shaida ma, wannan karatu da muke na Talent Technology Initiative a ita wannan organization din, mun creating din wani course da muke ce mai Dick Study. Muna kiran shi degree in calculation. Sai da muka haɗa portals wanda muke shiga cikin net muna wannan karatu. Karatu ne ina ganin wanda kila duniya bata san da shi ba. Sannan kuma kila ƙasa bata san da karatu ba.
Amma gashi nan
Amma mu muna yi a nan jihar Kaduna. Sannan mukan haɗuwa da wasu matasa. Mu muka ƙirƙira course ɗin, muka bashi suna wanda muke mai taken shi Dick Study. Dick Study kuma yana magana ne akan, in ka duba abbreviation ɗin shi, yana magana ne akan degree in calculation. So kasanto mun samar da fasaha.
Na'am. Ka ce ko ƙirƙira.
Na'am.
A sani na fa, idan ana son a yi course, akwai makaranta jami'a wadda ita za ta ƙirƙirowa, kuma akwai abubuwan da za a diba domin har akwai ko da course an kai su, sai ma an zo an yi wani abu da aka ce ma accreditation ka shi. Kai kuma ka ce ko ƙirƙira abin.
Eh, to gaskiya duk da yake kasan wani abu da ya samu a duniya ƙirƙira ne, mutum ne ya ƙirƙire shi. Kamar ita ma jami'ar ƙirƙiran ta aka yi, da babu jami'ar, sai kuma aka samar da ita.
To amma idan aka samar da ita kuma sai an sa ta wani abin ga an yarda da ita.
So ito kusan shi ilimi in har dai abu mai kyau ne, so ga wanda zai iya fahimta za a iya tafiya da shi. So da muka san samar, duk da yake mun san shi university ba mutum ɗaya ba ne, mukan samar da concluding youth wanda ba su da ƙarfin karatu, mu zauna mu yi karatu. Shi ne har nake cewa mun samar da wannan course ɗin mai suna Dick Study.
Me an manufa ta shi?
Eh, to shi babban manufar shi a kimiyya ko kuma a kimiyyan duniya gabaki ɗaya, shi kimiyya lissafi. Kamar yadda ɗan adam yake lissafi, haka kimiyya yake lissafi. Kamar yadda duk wani abu da aka ƙirƙire shi a duniya lissafi ne. So shi wannan karatu yana magana ne akan duka lissafi. Duk wani kimiyya mu mun san cewa a cikin ɗan adam aka cire shi gabaki ɗaya. So kuma mun san cewa lissafi ne ya samar da wannan juyin. Sai ma misali kamar da injin mota. Injin mota dai mun san cewa in ka duba jikin mutum, inji kamar jikin mutum yake. Kamar yadda yake ɗaukan zafi, yake ɗaukan sanyi, to kusan haka inji yake. Kusan ma a binciken da muka yi a Dick Study, wannan karatun da nake can muna ma, sai da muka gano to wai me ke tafiyar da inji. Nakan shiga Google in ga yadda ake haɗa inji, sai na ga kaina yana hayaki, sai na dawo na ga tunani ne ba na mutum ɗaya ba. So amma da na zo course ɗin Dick Study, sai na samar da takaitaccen wani fikiran wanda cewa a cikin zuwa sati 2 na san yadda zan iya haɗa inji wanda zai iya motsawa kuma ya yi abin da yake so. Ta yaya na san wannan? Na san wannan ne ta gurin ba da lissafi. Na san lokacin da zan ƙirƙire shi, kuma na san lokacin da zai tashi. To shi yasa wancan muhimmancin course ɗin yana nuna ma muhimmancin lokaci ne, kuma sannan da ba da ƙirga a lokacin da ya dace. So ka san lokaci shine kimiyya.
Shin kai ne ake ce Muhammad yanzu kai su kai Muhammad su abokanka da yan aka ce maka dan baiwa ko?
Na'am.
To wai kai yanzu abin da kusa in sani.
Na'am.
Abin anya abin da naka ba tarihi na ko labari, idan ba labari na ba, shin wai kai mina na ka hito da shi?
Eh, to gaskiya kusan Eh, to gaskiya ka gane mutane nakan yin gwada abu in ya kasance abu mai kyau a gurina, sannan wanda suke tare da ni su ma sukan bi shi.
wanda ko mutane sun kai da shi.
So kusan ya sami inganci ne kaga akan abu in ka san mai kyau, ka san mara kyau, in har dai abu mai kyau ne ai zaka bi shi. Wanda cewa kaga ko a addini in har dai ko babu ko ba a sharanta a cikin Qur'ani ba, in har dai kai wani abu mai kyau a cikin addini ya halasta. So kusan haka dai na tafiyar da wannan dai karatun.
To mina na kai?
Na'am.
Mina na waɗanne abubuwa ka hito da su waɗanda adda muhimmanci gare ka da kuma sauran matasa?
Eh, to gaskiya ni inda gwamnati ta daɗe da ɗaukan shawara na ko kuma manyan ƙasar nan sun daɗe, masu kuɗin ƙasar nan sun daɗe da ɗaukan irin shawara na, so ina ganin gaskiya a yanayin yadda nake irin systematic cewa ba za a taɓa talauci a ƙasar nan.
To mina na ka hito da su wanda za ka kai musu?
Eh to.
Yanzu ai ga dama, kila ma wani na kallon ka.
Haka ne. So kamar yadda ka faɗi, ka san in mutum ba shi da abin yi, ba abin da ba zai yi ba. A rayuwa akwai mai kyau, akwai mara kyau. Kamar misali ne, ni da nake da tunani na taso ba a ƙarfafa ni ba, kaga ina zan koma? Zan koma mara kyau kenan. So kusan da na fuskanta matasa kuma da yaran da suke tasowa, rashin aiki yi shi yake haifar da duk irin wannan abu. Kaga na lura da ƙasar nan ba a haɗa komai, kuma irin bayarka duk ba ma iya haɗa su. So why not ya kasance in har dai ita gwamnati ko kuma irin 'yan kasuwa suna da hannu da shuni, to why not ko da ba za a haɗa irin wannan abun ba, ta yaya irin yaran da suke haɗa abubuwa a China, to ta yaya za a inga ɗauko irin wa'innan kayayyakin a inga ba mu masu tunanin ƙasar nan? Kaga na farko ga muhimmancin matasa, in ma shaye-shaye ne matasa za su daina, sannan in wurin dogara da kai ne za su samar, sannan kuma wannan kimiyyan da aka ɗora su a kai lissafi ne kuma ilimi ne, sannan abu na uku za su samu daman taimakawa wanda ba su kai su ƙarfi ba. So kaga yanzu za a ɗauki wannan shawara na sai in ce ma kamar irin kamfanin haɗa biro ko in ce ma kamfanin haɗa torchlight, da misali za a iya ɗauko shi a kawo shi ga matasan da suke da tunani, an kawo ma ƙasar nan ci gaba. Na farko, na'am.
Muhammad, abin da tambaye ka shine mun ji yadda kila kake hayaki kana faɗin wasu abubuwa, amma ni abin da ka tambaya shin mi da mi da mi kai wanda yanzu ni zan iya gani kuma mutane za su iya gani su san abin nan yana da muhimmanci, ya zamanto kuma gashi ana iya taɓa a ajiya?
Eh, to kaga na farko akwai in kaga in terms of technical ni na kinkire shi.
Abin da kai
So na farko kaga akwai wani abu da ake ce mai muna kiran shi toilet flush sensor. Toilet ne zaka shiga, mu muka haɗa sensor ɗin, da kayi sensing ɗin shi ruwa zai zo, sannan da kayi sensing ɗin shi ruwa zai ɗauke. Tunanin nan ne kusan yawanci irin hepatitis, wurin ciwon hanta ɗin nan, yana alaƙa ne da kusan damshi. Yasa mutum ya shiga toilet kai ma ka shiga, to nan damshin da ya ɗauka zaka iya samar da wannan. Amma to aka samar da wannan toilet sensor ɗin, so kusan zai kasance an kawar da wasu cuta da mutum zai iya shafa. Kaga na inventing ɗin wannan abun wanda yanzu haka akwai proposal. Na so da a ce an mai da shi kamfani da dubunnan matasa za su iya yi. Na ajiye shi, na ga ba shi da inganci. Sannan kuma na zo na ga cewa ta yaya za a iya samar da ci gaba ta gurin noma, ta yaya za a iya shuka ba tare da an sa taki ko magani ba. Ka san yanzu haka muna da wannan proposal ɗin yanda za mu iya shuka ba taki babu magani, kuma zai fito kuma zai fi inganci ga wanda aka sa taki da magani. Abin lissafi nan sai ka ce ta yaya zai yi.
Fasaha idan aka same ta cikin zuciya, kusan mutane suka ce duk abin da ka gani duniya ya taso daga tunanin wani ɗan adam. Waɗanga abubuwa shin naka shin tunani ne ko dai a matan harkar ga ta taki akwai inda ka gwada bayan ka yi tunani ka ga cewa yana da inganci?
Eh, to gaskiya na gwada kuma yayi. Shi wannan shukan dai da nake faɗa ma akan kintata lokaci ne. Za a ba shi lokaci zuwa kaza zai fito, zuwa kaza za a girbe shi. Kaga yawancin manoman ƙasar nan namu za ka ga da yawa mutum zai yi noma da wuya ka gan shi da biro da Na gwada.
Shin ka ce ka gwada? Ina ka gwada?
Yayi, na gwada shi kusan kaga da yake bani da ƙarfin fili ko kuma fili mai yawa. A gidanmu akwai kusan rabin plot. Sai na yanka shi gida biyu. Da na yanka shi gida biyu na fara gwada kaman alkama ne. Ba wannan ita wannan shekaran. So na gwada wannan alkaman ta fito kuma ba tare da wannan taki ko magani ba. Hakan ya sa ni na haɗa haɗaka da wasu ƙungiyoyin noma domin in kai musu wannan idea ɗin. Idea ɗin nan da na kai su sun sha mamaki ta yaya hakan zai yiwu. Sai kusan wannan shekaran da muke ciki nake cewa kusan yanda za ku cire ma kanku shakku sai an gwada kutan kusan ake gane me zahirin gaskiya. Yasa nake cewa akwai kimiyyan da zan faɗa na akwai wanda ba zai iya yadda ba. So amma to dan ka yadda ɗin Sai ka zo ka gani, sannan kuma ka shi tunda shi kimiyya abun mamaki ne wanda in Allah ya baka kusan ya baka kenan, sai dai kawai ka taimaka wa al'umma gaba ki ɗaya. Kaga wannan in aka inganta shi, so kaga yawancin manoman da ba su da ƙarfi wurin noma ya zo musu cikin sauƙi. Wanda aka ga sanadiyar rashin taki ko magani ba zai iya shuka ba. Kuma yawanci zaka ga yawancin 'yan kasuwan mu ko kuma talakawan ƙasar mu, rashin wannan abubuwan guda biyu shi ke hana ingancin
To bayan wannan akwai wani abu ka ƙirƙiro kuma?
To gaskiya zan iya ce ma akwai abubuwa da yawa. Kusan nan ina kan ɗauko ma ɗaiɗai ne. Sannan bari ma in dawo ma ta part ɗin kamar tsaro. Da na ga cewa yanda ake irin rashin ake yawan salwantar sojoji da wasu abubuwa
Kusan komi ma yanzu ai matsalar da rashin tsaro ita ce babban matsala a arewacin Najeriya da ma Najeriya gaba ɗaya.
babu sosai sosai. So akwai wani technicals da muka haɗa. Kaga yawancin let's say kamar su jami'an tsaro in za su shiga daji, wasu sukan shiga direct entry ne. Kusan ba wani bincike. Kusan ko in kuka tura drone, yanzu drone ya kasance old technology ne a duniya.
To.
To in ka ga drone kai ka san ya tsufa a duniya.
Ya tsufa.
Yanzu ba a yin drone gurin yaƙi gaba ki ɗaya. So amma me wannan technicals ne wanda in kuka Kusan yanzu abin da ake amfani da shi, akwai wani ana kiran shi bird fly.
Me ake amfani da shi yanzu?
Yana tashi in ka gan shi kamar tsuntsu. Amma to in ya shiga cikin daji ga su inda makiya suke, zai gama haska gurin. Sai ya recording. Da ya recording zai zo ya tapping point ɗin da su wa'annan suke. Amma ni fikirar da muka using ba wannan ba ne.
To.
So wata mota ce za a haɗa ta, ta yi shige da ganye ne. Ƴar ƙarama ce. In ta shiga tana duk movement ɗinta kuna kallon ta a screen tablet duk inda ta shiga. So za ta yi tunkara ne ga inda wa'annan maƙiyan suke. In ta ɗauka za ta yi screening ɗin gurin su gabaki ɗaya. In ta yi screening ɗin gurin su gabaki ɗaya ta ga inda suke, sannan za ta ba ku information ga awannin da za ku shigo wannan gurin. Sannan in ta gama, sannan za ta yi wani exposing ɗin wani abu da zai yi wani reducing energy ga wa'annan wanda suke ɓata ƙasa kuma suke kashe al'umma. So in ta yi reducing ɗin wannan energy ɗin shine zai ba da damar da cewa ku lokacin da kuka tunkare su ƙila jikinsu duk a mace.
Ya za a yi su reduce energy su kara? Ban gane da haka ne.
Eh to kamar yadda ma irin abun a dunkule ne kusan aikinta. Kusan in na ce zan fayyace aikinta da yadda za ta aiki, abu ne wanda zai take mu ba ma kusan sati ɗaya, zai take mu lokaci da yawa. Amma kamar a dunkule yadda nake son faɗa ma aikinta, in ta shiga ta gama ɗaukar record. In ta gama ɗaukar record, abu da za ta yi next, za ta ga cewa ta yaya za ta iya rage ƙarfi ga jikin waɗanda suke da wannan Akwai wani sinadarai za ta fito da shi ne, za ta expose ɗin shi kamar nitrogen, yana bin iska ne gaba ki ɗaya.
Za su tura mata wani sinadarai ne?
In ya bi iska kuma ka san muna numfashi.
Shin wannan Muhammad, ka karanta ne ko dai ka tsara kai kai?
Na. Eh so kusan na karanta kuma na tsara. Kusan kamar yadda nake cewa shi kimiyyan, kamar yadda muka ce initiative, za ka ba da naka, in ba da nawa. Mun san ita fikira ba na me ba ne, ba na mutum ɗaya ba ne. Ƙila in wani ya ji yanzu abin da nake cewa, ƙila shi kuma akwai wanda in yana da wani fiye zai ce to a ƙara abu kaza, zai ɓulla abu kaza. Kusan abin da muka believing kenan. So kamar yadda ne nake shaida ma akwai abubuwa daban-daban da muka ƙirƙira.
To kai ne shugaba na wannan ƙungiya da muka ci, wato da turanci ana ce mata Talent Technology Initiative.
Na. Technology. Na.
A ya ƙungiyar take?
Eh so gaskiya ita wannan ƙungiyar babban ƙudurinta in har dai al'umma za su tsaya su haɗa kai, so za a samu babban ci gaba wanda gwamnati za ta yi alfahari da shi. Ka san wani abu da kusan matasanmu suke, ko kuma in ce al'umman ƙasar namu suke, sai ka ga duk wani abu sai a danganta wa gwamnati. Kusan al'umma kusan su ne ginshiƙin gwamnati kuma su ne suka zaɓi gwamnati. To ta yaya ko gwamnati ba ta yi ba, to ta yaya za su ma kansu? In shaida ma ana matsalar wutan Najeriya a ƙasar nan. To a ce ma ba amfani da refinery ko kuma ba amfani da, ka san wutan Najeriya ruwa ne yake manipulating yake ba da wannan hasken.
Yawanci.
Su sai a ce layin da babu wuta, ta yaya za su haɗa dubu ɗaiɗai su inventing ɗin solar ko kuma wind turbine da zai iya tsayar masa da wutan shekara 7? A gidanmu da na ga ana rashin wuta, sai na raba babanmu duka proposals irin yadda za a haɗa wutan shekara 7 ba za ta taɓa girgiza ba. Ne proposal ɗin nan aka ce kusan dai ban san dai me nake ba. A nan dai na haƙura. Sai in ce ma misali, kaga yanzu in talakawa suka yi wannan, wa suka muwa? Sun ma kansu. Kuma gwamnati za ta kasance ta samu mai abin alfahari.
Ta samu ƙwarai da
Su kusan irin wa'annan al'umma ya kamata a ci. Sai ka ga to yanzu an zo na a ci rashin wuta, sai gwamnati ta zo ta yi. Ta yaya? Gwamnati abubuwa sukan mata yawa. So amma inda ne talakawa da al'ummar ƙasar nasu ɗauka shawara na, akwai abin da za su iya wanda gwamnati ma sai dai ta jajanta kuma ta yi fatan alkhairi. Kamar na baka misali na rashin wuta kenan. Kaga shine babban abin da muke fama da shi a ƙasar nan, babu shi. So an ka duba ita wannan wutan akan samu ta a iska, akan same ta a ruwa, akan same ta da rana. So abu ne wanda za a juya shi a using tunani, sannan sai a inventing ɗin shi. Na baka misali anguwa kenan sun haɗa kai.
To ya aka kwashe can gida?
Na?
Ya aka kwashe can gida tsakanin ka da mahaifinka?
Eh to gaskiya yanda aka kwashe tsakanin da mahaifina, ya ga na mai Ina kusan proposal ɗin kuɗi da ya kai kusan 115, kasantuwar rashin 150,000.
115, 115 nawa? To.
So na mai calculating ɗin irin sai na creating ɗin workshop ɗin da wasu kayan injina da zan so, duk babu su a nan ƙasan. So sai na ce zan creating ɗin workshop ne zan tasar da wannan injin. So wannan injin kuma wannan wind turbine ɗin shi yake tasar da wannan injin yake ba da wuta. To kusan ina ganin duk da yake kasan matsaloli na rayuwa, sai ya ga to abu ne mutum ɗaya na zo na kawo mai abu, ta hakan zai iya ɗauka? Sai ya ga ban kawo mai a rubuce ba. So na rubuta dai da hannuna na kai mai, ya fahimta. To sai ya ce insha Allah in ya samu zai bani. To ina ganin samun kenan. So ina ganin yanzu ba a samu ba.
Wannan ƙungiyar taku.
Na'am.
A shin ku nawa a ciki?
Eh to gaskiya kaga da shi yasa kaga duk wani abu da ka yi shi dan Allah kuma ka yi shi dan gaskiya, za ka samu mabiya kuma za a yi supporting ɗinka. Yanzu in kiyasce ma wanda suke kawai supporting ɗinmu a matasa wanda cewa ba mu san da su ba, gaskiya ba mu san adadin su ba. Wanda dai kawai sun yarda da amintan nan da muka zo da irin initiative ɗin da muke ba da. Duk da yake ita ka san babban ita aikin wannan ƙungiyar tamu. Kamar yadda na ce ma ni na taso ne ba a ƙarfafa ni ba. To ni kuma babban buri na ta yaya ni ba a ƙarfafa ni ba in ƙarfafa na ƙasa da ni, yara da suke tasowa. Saboda in har yara za su samu cutar da misali ni na samu, to su ƙila ba lalle ba ne su jure. To sai ya sa buri na ya ga cewa zan kafa organization ɗin da za ta iya samar da canji ga wannan. So zan iya ƙiyasta ma yanzu yaran da na ɗauka sponsor sun fi ƙarfin guda 150.
To me ka yi musu domin ƙarfafa musu?
So Kusan ƙarfafawan da na musu, kaga kamar yaro ne, na san ban bi irin na ɗauko yara da suke kan layi ba. Sai na bi school, makarantu, private school ba government ba. Na bi private school na zauna da su, suka ce daga ina nake, na ce ga abin da na zo da shi kuma ga aims and objectives, na musu bayanin komai. Suka bani student, na fito musu da tsari da cewa za a yi screening. In aka yi screening, a screening za mu san yaro ya iya rubutu. In muka san yaro ya iya rubutu, a screening za mu san yaro ya iya turanci, sannan a screening za mu san yaro ya iya spelling. Kuma duk ni ne wannan aikin. Ina faɗa a lokacin ban samu matasan da za su iya taimaka mu akan wannan issue ɗin ba. Haka zan zauna ma yaro screening in tambaye shi wai shin me ka iya ne? Wani yaro zai ka ji ya ce min na iya haɗa torch. Sai in ce ka san positive and negative? In ce ma ka san seven component na electronics wanda ake haɗa electronics? Ya ce bai sani ba. So sai in ga cewa eh, ga department ɗin da ya dace da shi. Dan a ita a ƙungiyar namu kusan department akwai electrical department, sannan akwai kamar akwai computer department, sannan akwai mechanical department a fannin science kenan. Sannan kuma sai muka dawo muka samu faɗin art. Kusan programs ɗin wannan da muka yi, muna programs ɗin tsakankanin wata 2. Muna kiran programs ɗin Skills Acquisition of Art, Science and Technology. Kusan yadda muke kiran programs ɗin gabaki ɗaya kenan. So muna inventing yaran da wurin screen ɗin su mu san fasahar su, sai mu sa su a ajin da ya dace. A wani ajin fa da ya dace da ka gani, in ka ga abu sai karatun makaranta. So amma me muka musu karatun awa 1.5. Ka san ita ƙwaƙwalwa mai ba a wahalatar da ita. In ka wahalatar da ita ba za ta baka abin da kake so ba. So muna ba su karatun awa 1.5. Abin da misali let's say kamar ɗan polytechnic ko ɗan ABU zai sani electrical, sai ka ga yaro ƙarami. Yanzu kamar ba za ka sha mamaki in ka zo cikin yara 150, akwai yaron da zai iya baka quotation da za a iya wiring ɗin duk girman gida. Zai iya faɗa ma wata irin waya ya kamata a samu globe.
Muhammad, Waɗanda abubuwa da kake tunani da kake ƙoƙarin yi, kana labarin cewa ko ba nan Najeriya ko ba nan Arewa ko ƙasashen duniya, dole sai ka biɗo idea ɗinka ce, kila tunaninka na sai ka biɗo wasu ka haɗa tare da su domin ka cimma burinka.
Na'am. Na'am.
Me yasa baka yi haka nan ba?
Eh to kamar ni yanda na faɗa ma, ba abin da na fi so a rayuwa na irin haɗin kai. Na nemi mutane da dama, kusan kamar yadda ka ce, wasu suka min yi kallon yaro. Me zan iya faɗi wanda zai iya kawo ci gaba? Ina faɗa ma na shiga
Kila ma za su ce ga kanan ɗan shekara 19 ko 20, baka ma je university ba, kila baka ma san ciwon kanka ba.
Eh to, sosai, sosai. Ina ba ma Sosai ba, kusan abin da aka min kallo kenan. Na daɗe na bi ƙungiyoyi da dama ban samu support. Ina faɗa ma har ministry na je. A faɗin shaida ma a gwamnatin Kaduna, har cikin government house na Kaduna na je, amma aka ce ai yara ne. Me za su zo da shi? So kusan ni rashin wannan support ɗin sai ya ƙi kashe mun jiki. Kawai abin da na dogara da shi, na dogara da Allah. Duk wani abu da kake dan Allah, Allah zai taimaka ma. Tunda duk wanda ka gan shi ya tashi a duniya, Allah ne ya taimake shi, ba yin kanshi ba ne. So ina faɗa ni da yanzu zan samu ƙarfafawa ba ma ƙungiyoyi ba, a ce ita ga ita kanta gwamnati, ba ma ta federal ko ta state ba, a ga duk gwamnatin da ta iya ɗaukan shawara. So ina gani ina da special proposal wanda in na ba da ga wannan state ɗin zai iya kasance abun koyi ga sauran state ɗin da suke faɗin arewacin Najeriya da kudanci.
Yanzu dai ka san da cewa a arewacin Najeriya abin da ake magana rashin aikin yi, yawaitar matasa wajen makaranta da matsalolin da haka ke kawowa. Yanzu kai kenan idan aka tambaye ka shawara, gwamnatoci su baka shawara, akwai abin da za ka yi domin Kawo sauƙi ga wannan abubuwa?
Ito in shaida ma, kaga jiya ne ban yi bacci ba. Proposal nake rubutawa akan ta ya za a iya kiyasta yaran gabaki ɗaya da suke arewa a ɗauka sponsorship ɗinsu da suke karatu. In shaida ma, akwai yaron da misali ya ga yaro yana yanken kwali, an ce ba shi da amfani. Haka ne? To ta yanzu ta yaya ita abin da nake so ita ƙungiyar nan ta yi, ta yaya za ta haɗa hannu da wani wanda yake da ƙarfi ko kuma da gwamnati a ɗaukar sama da sponsorship ɗin yara sama da miliyan 2 a cikin arewa nan. Ka tabbatar cewa ma ba arewa ba, a kudu da arewa an yi wannan abun, ba ƙaramin canji za a samar a duniya ba, kuma ba ƙaramin kuɗin shiga za a samar a cikin ƙasa ba, kuma ba ƙaramin taimakawa al'umma za a yi ba. In shaida ma, duk yaron da aka ɗauke shi, aƙalla ba a biyan shi, ana biyan shi 50,000 duk wata. Sannan karatun shi ya kasance free, sannan kuma lafiyan shi ya kasance free. Ka faɗa min, to ta yaya yaro ba zai kawo fasahar da ƙasa za ta ci gaba ba?
To ya ɗauke su, wa zai ɗauka su?
In faɗa ma misali, kamar yadda gwamnati za ta zuba, ai ka san gwamnati takan wani tunani, in ta zuba, to ta yaya zai dawo? To tana tunanin in ta zuba, to ai ba zai dawo ba. In shaida ma, wannan proposal ɗin abu ne wanda cewa inda gwamnati in ta ansa za ta zuba, za ta taimaka wa al'umma, kuma za ta gyara ita tafiyar gwamnatin gabaki ɗaya.
Ka ƙara proposal ɗin?
Proposal ɗin na Eh, to gaskiya ni a ƙudiri na wanda nake tunanin in har dai na tunkare shi da wannan proposal ɗin, zai ƙudurta wannan abun kuma zai iya yin shi.
To wa kake son kai mashi?
Kaga a misali a irin 'yan kasuwa, kuma kaga nakan sa shi, nakan yi koyi da shi Mr. Jelani ɗin na Sokoto.
Jelani Aliyu.
So na san yana da burin kawo ma ƙasa ci gaba. Nakan wannan ƙudurin cewa ta yaya zan iya bashi wannan proposal ɗin. Sannan kuma abu na biyu, nakan ta tunanin, ka gani yanzu bani da hanyar ganin Atiku. So amma ni da na sa wuta kuma na samu abun a raina, so sai na ga cewa wani way zan iya following domin in ƙara submitting wannan proposal ɗin ga shi mai girma Atiku. Na san ɗan kasuwa ne, abu ne wanda kila in na kai mai proposal ɗin ya gani, ya san na ba da duk wasu detailed information da ta ya za a samu kuma me fa'idan shi na.
Muhammad, Yanzu ga masu kallo da saurare, bisa ga wannan guri da aka gare ka da baiwar da aka gare ka, mi a kiranka domin yadda za a yi su taimaka maka ka cimma burinka?
Na'am. Eh, to gaskiya ina ganin hanyar da za mu iya haɗuwa a hanya biyu ce, ko kuma a ce in ba da namba na, ko kuma a ce kai a same ka ɗin da ka zauna da ni, wanda ce an aka ce ina nake, za ka ce ga Muhammad ne. Kusan ka ƙarfafa ni ne nima wannan zaman da muka yi, na ji daɗi, kusan aka tsaya maka shaida mun ta yaya za a ƙarfafa matasa. So wannan al'amari ne wanda in har dai aka yi la'akari da maganin da nake faɗi, kusan shine hanya mafi sauƙi da ba za a tasar da hankali ba kuma za a samar da ci gaba babba.
Muhammad, muna godiya bisa damar ka.
Insha Allah, na gode sosai.
Masha Allah.
Insha Allah.
Masu kallo sauran mu, yau dai kun ga wani matashi wanda muka tattauna da shi. Shi dai batun da yake yanzu har yanzu bai kare university ba. Amma ina ganin ba laifi ba ne, saboda mun ji labarin duk da Bill Gates shi kai ne bai kare university ba, kila saboda hayakin da ka ji cikin rayuwa ta. Saboda haka masu kallon sauran mu, muna fata mu ne mukan ɗauko abubuwa irin waɗanda har dai waɗanda suka shafi arewacin Najeriya. Muna fata wannan yaro, wannan ɗalibi, wannan matashi da muka gabatar zai iya samun gwamnati ko kuma mutane 'yan arewacin Najeriya waɗanda za su zo su taimaka mishi, domin taimaka mishi taimaka ma al'umma ne gaba ɗaya da ci gaban al'umma gaba ɗaya. Mun gode. Sunana Altine Basakkwace, kamar da kuka sani, ni ke gabatar da wannan shiri na Ranar Wanka wanda kamfaninmu na Northern Communication and Media Service ke ɗaukar nauyin kawa. Mu haɗu wani sati inda za mu ɗauko ta wani sha'ani wanda ya shahi arewacin Najeriya ko mu tattauna a kai.
Ranar wanka. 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 Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da